Na yi mamaki da na ga Fubara ya sayi fom ɗin sake tsayawa takarar gwamnan jihar Rivers, in ji Nyesom Wike. Ministan Abuja ya ce shi fa bai yi mamakin janyewar gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara daga zaɓen fidda gwani na kujerar gwamna na jam'iyyar APC. A cewarsa, abin da ya fi bashi mamaki shine yadda gwamnan ya sayi fom ɗin sake tsayawa takara, inda ya ce tun da farko bai kamata ya yi hakan ba. Wike ya ce yarjejeniyar da aka cimmawa ita ce za a fasa tsige shi daga kan mukaminsa na gwamna, amma shi ma fa san ba zai sake neman wa'adi na biyu ba. Fubara ya sanar da janyewarsa daga takara kwana guda kafin gudanar da zaɓen, inda ya bayyana cewa ya haƙura ne saboda imani da sadaukarwa domin jihar ta ci gaba cikin zaman lafiya da haɗin kai. A ranar 21 ga watan Mayu, Kingsley Chinda, ɗan majalisar wakilai kuma na hannun damar Wike, ya lashe zaɓen fidda gwani na APC a jihar Rivers. Da yake magana a ranar Litinin bayan duba ayyukan more rayuwa a Abuja, Wike ya ce Chinda yana da gogewar majalisa da ta ɓangaren zartarwa da za ta ba shi damar mulkin jihar da ke yankin kudu maso kudu. Haka zalika, ministan ya sha alwashin yin adawa da yunƙurin sake zaɓar Fubara, inda ya ce tuni gwamnan ya daɗe da karya yarjejeniyar da suka rattaba hannu da umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda a dalilin haka bai cancanci sake zama gwamna ba. Fubara da Wike sun daɗe suna takun saƙa ta siyasa, wanda har ya kai ga yunƙurin tsige gwamna daga muƙaminsa, duk da cewa yawancin 'yan majalisar da suka yi yunƙurin hakan sun kasance masu biyayya ga Wike. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.